Tunatarwa cewa fa dole in dai ana son a gane sallah sai an tafi makaranta, sai an je wajen malamai. In dai son ake a gane sallah, ba wanda zai iya gane mas'alolin sallah a mimbari na lacca ko a mimbari na huɗuba. A wa'azi ba za ka iya gane matsalolin sallah ba. Ina ne za a gane matsalolin sallah filla-filla? Shine a tashi a je wajen malamai takanas domin a koyi sallah. To a nan ne za a gane matsalolin sallah, domin matsalolin sallah matsaloli ne masu tarin yawa. Kuma wajibi ne musulmi ya fahimci sallah, domin ita ce imaduddin, gimshikin addini. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce wanda duk ya tsaye da ita to ya tsaye da addini. Man aqama faqad aqama ad-din, wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya. Wanda ko ya tozarta sallah, to sauran abubuwan da ba sallah ba sai sun fi tozartuwa a hannunsa. In dai sallah, tare da girman matsayinta, wanda ita ce rukuni mafi girma a cikin musulunci bayan shahadatani, shaida wannan guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, wannan rukuni mafi girma kenan na ɗaya. To rukunin da ke bi masa shine rukunin sallah. Saboda haka alamar cikar musulmi, alamar cewa kai musulmin ƙwarai ne, kai musulmin kirki ne, a samu ka fahimci matsalolin sallah. Fahimtar matsalolin sallah ba wai abu ne da yake banci malamai kadai ba, a'a, kowa dole ya tashi ya fahimci matsalolin sallah. Ina ne inda in sallah ta rikice, ya za a yi a gyara ta? Wannan wajibin musulmi ne a yayi wannan. Duba da wannan kenan, matsalolin sallah ɗin nan suna da girma kuma suna da yawa, amma a nan akan mimbari sai dai shiryarwa, tunatarwa, zaburarwa, faɗakarwa shine kaɗai abin da ake yi akan mimbari. ‘Yan uwa masu daraja, ɗan adam da aka sa mai al'insan a larabci, an sa mai wannan suna ne na insan saboda yawan nisiyan ɗinsa. Insan mutum, nisiyan mantuwa. To shi ɗan adam an sa mai insan ne a larabci saboda yawan nisiyan ɗinsa, saboda yawan mantuwarsa. Kamar yadda wani mawaƙi ya ce, wa ma summiyal insanu illa li nasihi wal qalbu illa annahu yataqallabu. Ba a sa wa ɗan adam wannan sunan ba sai saboda yawan mantuwarsa. Zuciya kuma a larabci ba a sa mata suna kalbu ba sai saboda yawan taƙallub ɗinta, yawan jujjuyawarta. Yanzu nan za ta shagala daga wani abu ta koma wani abu, yanzu nan za ta rikide ta juya ga barin wani abu ta shiga wani abu. To ɗan adam an sa mai wannan suna ne na insan saboda yawan mantuwarsa. Saboda haka ashe ba mu da makawa dangane da rafkanuwa da mantuwa cikin dukkan lamuranmu, daga ciki akwai sallah. Kuma ba mu da maƙiyin da ya wuce shedan, kamar yadda Allah ya gaya mana, inna shaytana lakum adu fattakhizuhu aduwwa. Shedan maƙiyinmu ne, ba mu da maƙiyi sama da shi, don haka Allah ya ce mu ma mu riƙe shi a matsayin abokin gaba. Shedan yana son ya ga ya dulmiyar da ɗan adam, ya kautar da shi musamman daga abin da ya shafi ɗa'ar Ubangiji. Shi yasa duk yayin da shedan ya same ka, tsayayye ne, a tsaye kake akan kafafunka wajen ƙoƙarin sauke wajibin da ya rataye a wuyanka, to shi kuma shedan shi ma haka yake tsayuwa tsayin daka ya ga ya shagaltar da kai daga wannan wajibin naka, ko ya ɓata maka wannan farillar taka da kake ƙoƙarin ka ga ka sauke ta. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa idan muka zo masallaci, tun daga shiga masallaci ake so mu nemi tsarin shedan, mu nemi kariyar Allah ya tsare mu daga shedan. Ka ce a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytanir rajim, Allahumma iftah li abwaab rahmatik. In zaka shiga masallaci aka koya maka faɗi wannan, wanda kaga a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim, duka tsari kake nema daga me? Min ash-shaytanir rajim. Kana roƙon Allah ya kare ka daga shedan. Sai ya zama in ma ya biyo ka, to kuna zuwa ƙofar masallaci, in kai wannan a zikirin sai ikama gabansa. Kuma zai yi wahala ka karanta wannan zikirin yayin shiga masallaci ka rafkana a cikin sallarka, zai yi wahala ƙwarai da gaske. Saboda haka ake son mutum tun daga shiga masallaci ya yi zikiri kuma ya roki Allah, yanda aka buɗe mai ƙofar masallacin nan zai shiga, to a buɗe mai ƙofofin rahama. Shine kace Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Wannan saboda ya zama mun samu wani kandagarki.
Tsakaninmu da shedan an sha makance shi ga barinmu yayin da za mu shiga masallaci, yadda ba zai ma zo ya shagaltar da mu ba, domin wasu wasun nan da ake a cikin sallah da kokonto, shedan ne yake haifar da shi. Allah ya gaya mana: allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Shedan shine yake sanya waswasi a zukatan mutane. To ka shigo masallaci kana sallah sai ka rafkana, wanda rafkan wannan, kamar yadda muka ce, dan adam ba shi da makawa daga gare ta. Ba wani abu da zaka sha ka daina mantuwa, ba wani abu da zaka shafa ko wani turare da zaka turara wanda zai sa ka daina rafkanuwa, ba makawa. Dama ɗabi'arka ce, akan ta aka gina halittarka, kana rafkana. Da haka ashe rafkanuwan nan za ta iya bujuro maka a komai, hatta a cikin sallarka. To idan rafkanuwan nan ta bujuro maka a cikin sallah, sai shari'a ta koya maka ga yanda zaka rama. Da yawa idan suka rafkana a cikin sallah, sai dai su haƙura da wannan sallar, saboda ba su san yaya za su yi su rama ba, wato ya za su yi su gyara sallar, ya za su yi wato sallar tasu ta miƙe ba, ba za su iya miƙar da ita ba, sai dai kawai a ƙarshe ya haƙura ya sake wata sallar. To wannan kuma ita ce taɓewa mafi girma. Taɓewa mafi girma shine ka ruɗe sai ka kwammace gwara ka sake wata sallar, wato ya tabbata shedan yayi nasara akan ka kenan. Ita dai wannan da ka faro, ita ake so ka dire ka gama ta. Shine kun yi kokuwa da shedan kuma ka kada shi. Idan ka wurgar da ita ka fara wata, a shikenan buƙatar shedan ta biya, ya samu abin da yake so. Dama so ke bata sallar kuma ya bata maka, ka haƙura har ka faru wata, shikenan ita dariya, ina shewa, ina tsalle, yana faɗuwa in saboda jin daɗi, yayi nasara akan ka. Shi yasa mun ta faɗa mun nanata, malamai suka ce wannan sallar taka da shedan ya zo ya rikita ka, ka gyara ta yafi kai sallah 70,000. Kai ta yi, kai ta yi har sai ka yi sau 70,000, to bata kai wacce ta farkon ba. Saboda wacce ta farkon in ka gyara ta shine ka yi galaba akan shedan, amma in dai ka zubar da ita, to shedan ya yi galaba akan ka. Ashe kenan duba da wannan, ya wajaba musulmi ya koyi yanda zai gyara sallar nan tasa in ta ɓaci.